Tafiyar Kwankwasiyya ce kuma shine jagoran Kwankwasiyya, yasa wasu suke alakanta abin kai tsaye da shi. Wasu kuma na ganin abin da ya yi daidai, domin an ce da arziki a garin wasu gara a garinku, a garin na kuma a gidanku. Tuni labari ya yadu a kafofin sada zumunta da kafafen yada labarai dangane da halin da jam'iyyar NDC take ciki, musamman ma a Kano. A jam'iyyar jagoran Kwankwasiyya, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, tsohon gwamnan jihar Kano, jam'iyyar tsohon gwamnan jihar Anambra Peter Obi, wanda ita ce babbar jam'iyyar hamayya a Najeriya a matakin ƙasa, kuma ita ce take zama babbar jam'iyyar hamayya a jihar Kano, inda za ta fafata da jam'iyya da take mulki, jam'iyyar Abba Gida Gida, wato jam'iyyar APC, jam'iyyar da take mulkin Najeriya. Batun shine na yadda jam'iyyar NDC ta sanar da cewar ta zaɓi ɗan gidan tsohon gwamnan jihar Kano, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, wato Mustapha Rabi'u Musa Kwankwaso, a matsayin wanda zai yi takarar mataimakin gwamnan Kano, wanda za su haɗu su fafata, wanda zai taimaka wa Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo idan ya zama gwamnan Kano, shi kuma yana matsayin mataimaki. Wannan sanarwa ta yamutsa hazo, ta jawo maganganu daban-daban, musamman a kafofin sada zumunta, tun bayan da aka ji labarin da kuma yadda aka ga sanarwa tana ta yawo a cewar ɗan gidan Sanata Kwankwaso ne zai takarar mataimakin gwamna. Ma'ana dai da Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo da kuma ɗan gidan tsohon gwamnan Kano, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, su ne za su yi takarar gwamna da kuma mataimaki a jam'iyyar NDC a babban zaɓen 2027 da ke tafi. Ko da yake zuwa wannan lokaci babu wani ƙarin bayani game da abin da jam'iyyar NDC take nufi dangane da yin wannan haɗi a takarar da za a yi. Amma dai ko da babu wasu bayanai, ba za a rasa maganganu daga nan ko daga can daga mutane, musamman yadda suke kallon haɗin. Wasu na yabawa, wasu kuma na ganin abin bai yi ba, wasu kuma na ganin lallai da sake, domin ba su ji wasu gamsassun bayanai ba ko kuma wasu dalilai ƙwarara da za su iya saka su su gamsu da wannan tsari da jam'iyyar NDC ta fito da shi. Abin da ya sa mutane suke ta tunani, ake ta tafka muhawara, shine yadda tun a farko Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo da wasu suka yi ta tunanin ba shi ne za a ba wa takara ta gwamna a jam'iyyar NDC ba, ana ta tunanin Dr. Nasiru Yusuf Gawuna za a ba, sai kuma aka ba wa Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, wanda wasu suna ganin ya fi kusanci da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso fiye da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Shi yasa ba a ba wa Gawuna ba, aka ba wa shi Comrade ɗin takarar gwamna. Sai kuma ga wata sanarwa ta fita take nuna cewar shi Mustapha Rabi'u Musa Kwankwaso shine zai yi wa Kwamar Aminu Abdulsalam mataimaki a idan zaɓe ya zo na 2027. Shi da Mustapha Rabi'u Musa Kwankwaso shine tsohon kwamishinan matasa da wasanni a gwamnatin Abba Kabir Yusuf, kuma ya yi murabus ne daga mukamin shi ya koma tafiyar mahaifinsa bayan rabuwar kai da ta shiga tsakanin shi jagoran Kwankwasiya, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, da kuma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Kuma zaɓen da aka yi wa shi Mustapha Rabi'u Kwankwaso a matsayin wanda zai mataimaki na gwamna, wanda zai takarar mataimakin gwamna a jam'iyyar NDC, yana zuwa ne dai lokacin da jam'iyyar NDC ɗin ke ƙoƙarin ta ƙarfafa ikon da take da shi ko kuma tasirin da take da shi a jihar Kano, inda kamar da aka sani Kano tana ɗaya daga cikin jihohi na gaba-gaba, wasu ma na kallon ita ce jiha ta farko ko kuma tana zama alƙibla a jihohin Najeriya idan aka zo magana ta siyasa, wanda wasu suke kallon Kano a matsayin ita ce 'yar manuniya da ita suke koyi, ita suke kallo a matsayin jagaba, wanda suke ganin abin da ake yi a Kano ya isa ya zama cewar wasu ragowar jihohin Najeriya sun yi koyi da Kano a sha'ani na siyasa. To amma dai an fara wasu tunane-tunane musamman game da yadda wannan sanarwa ta fita. Wasu na sukar tsohon gwamnan Kano, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, da wannan abu da aka da cewa ba Kwankwaso bane kai tsaye ya fito ya bayanin cewar dan shi shine zai takar mataimakin gwamna a Kano. To amma dai tunda Kwankwasiya ce, tafiyar Kwankwasiya ce, kuma shine jagoran Kwankwasiya, yasa wasu suke alakanta abin kai tsaye da shi. A wasu kuma na ganin abin da ya yi daidai, domin an ce da arziki a garin wasu gara a garinku, a garin naku ma a gidanku. Wasu suka ce a gidan naku ma a ɗakin ku. To za mu takaita da wannan batu a nan, amma a shirinmu na gaba za mu ɗora akan Abin da masana siyasa ke gani. Za mu ɗora akan abin da wannan haɗi zai iya haifarwa ga ita tasirin jam'iyyar NDC ɗin, musamman da kuma yadda za ta fafata da abokiyar hamayyata jam'iyyar APC, da kuma yadda su 'yan siyasar suke ta maganganu a kai, da sauran abubuwa dai da ya kamata ce kun sani game da wannan sabon al'amari da ya faru. Kada a manta, idan wannan ci haɗuwar farko da tashar mu, a danna mana subscribe kuma a riƙa yi mana sharing da like na abubuwan da muke wallafawa. Hakan zai ba ku damar samun wasu bayanan da zarar mun wallafa. Mun gode.